A yanzu haka muna cikin sabon zamani, wato Web3 era. Zamanin da zaka iya karantawa, rubutawa, kuma ka samu kuɗi kai tsaye daga intanet. To amma ka taɓa tambayar kanka menene Web3? Ka biyo ni a cikin wannan bidiyo, zan faɗa maka menene Web3, Web2 da Web1. Da farko mu fara da yadda komai ya fara, Web1. Web1 shine lokacin da intanet ya fara daga 1990 zuwa 2002. A wancan lokacin abu ɗaya za ka iya yi da intanet, wato karantawa. Ba Facebook, ba Instagram, ba comment, ba reply. Ana kiran wannan zamanin da read only. Aka shiga Web 2. A Web 2 za ka iya karantawa, ka rubuta naka. Ana kiran lokacin da read and write. Wannan shine zamanin social media irin su Facebook, Twitter, TikTok, Instagram da sauransu. Amma fa duk rubutun da za ka yi ba za ka samu wani kuɗi ba ko wata ƙaruwa. Kamfanonin da suke mallaki wannan platform ɗin su ne kaɗai za su amfana. Sai aka samu sabon ci gaba, waton Web3. A nan ne fasaha ta blockchain ta shigo ciki. Yanzu za ka iya karantawa, ka rubuta, kuma ka samu kuɗi. Ana kiran wannan zamani da read, write and earn. Ko baka da Facebook ko baka da Twitter, za ka iya samun kuɗi ta hanyar amfani da blockchain da crypto. Misali, ni Imamu Swap, kullum ina samun Telegram suna biya na da Ton coins. Ba mining nake yi ba, ba clicking nake yi ba, ba affiliating nake yi ba. Kawai saboda na shiga tsarin Web3 revenue. Wasu suna samun kuɗi da TikTok, wasu suna samun kuɗi da Facebook Reels da Story. Amma gaskiyar magana ita ce Web3 ce ke canza komai. Kowa zai iya cin gajiyar intanet, ba sai kana da kamfani ba, ba sai ka tara miliyoyin followers ba. Wannan shine Web3 era a taƙaice. Don haka duk lokacin da aka tambaye ka menene Web 1, Web 2, Web 3, Web 1 ka ce shine read, Web 2 shine write, Web 3 shine earn. Ku yi share wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana, sannan ka yi following wannan account domin samun damammakin Web3 da kuma samun kuɗi a Web3.